Akwai wasu 'yan iskan waje, su suna can fa a wulaƙance a ƙasar wasu, amma su suke gaya maka abin da aka yi a Najeriya. Su ba sun kasa zama a Najeriya, amma kawai mutum in ya samu guri ya ci abinci, kunna fanka, kila an bashi kwata, kawai sai ya kunna waya, sai ya ce ai abin da ake a Najeriya ai ba daidai ba ne, ai matsalar tsaro, ai ta ki cinyewa, ai Tinubu kaza, ai mu daman wa ce kai Tinubu, waye sa ka, waye kawo ka? Cewa aka sai kayi shi lokacin da ya ci kayi shi ne, baka zaɓe shi ba ya ci, yanzu ma baka zaɓe shi ba, Allah ya da zai ci. Ka gane? Kuma kai kana ƙasar waje, wasu ba ƙasar waje suke, su ba zaman Najeriya ma ya gare su, amma sai an magana sun fi kowa tsakalkalewa. Kuma wani in ka je ka inda yake, wallahi tallahi ya ka makwancin kare yake kwana, wani a makwancin kare yake. In ya fita ya fita, a nan zai kwanta, saboda in ya fita fili kama shi za a yi.
To, na farko dai, Rarara jahili na ƙahutu mai bakin kare.
Rarara jahili na kahutu mai bakin kare.
Kai dai Allah dai ya tsine ma. Wannan alamu ne kawai Allah ya tsine ma. To, but before mu shiga bayani, dan bayani nake so in yi sosai, na kalli bidiyon interview ɗin jakin nan. Kuma akwai wasu abubuwan da nake son mai pushing narrative ɗin nan. Ya zama da cewar irin narrative ɗin da shi yake son ya kawo ba za ta yi tasiri ba. Mun san wa su waye yake ma aiki, mun san su waye suke turo shi. To saboda haka mu kuma we have to be here. Kada ku ce wai a yana son ya kawo distraction, shi ma irin wayannan abubuwan daga cikin irin distraction ɗin kenan. Yana daga cikin abubuwan da ake muku, so don't push it aside. Duk lokacin da ya kawo magana a san me, kuma ba wai zagi kaɗai ba, kai in zagi ka san ka iya ka yi zagin, in kuma ka san kana da fact ɗin da zaka ciro mai, ka zauna ka yi mai video ka bashi fact. Idan kuna musa haka, ba za su ringa fitowa suna dabbancin nan ba. Ko da yake dabbobi ne, dabba kuma zai yi halin dabba, daga shi har matan shi duk dabbobi ne. Ga su nan Abu Jahil da shi da matarsa ba. Na farko, wayannan mutanen wasun nan da kake magana, muna cikin wannan wasun, amma mu daban ne daga cikin wannan wasun kuma, amma za mu zama mouthpiece, za mu zama yawun wa'annan wasun, sauran wasun nan da muke wata ƙasar da muke magana. Kuma mu ba mutanen banza ba ne a nan. Duk ba inda ba za mu sa mu ba a duniya. Ba dai ka zo ka ce wasu in sun fita aikin soja da ke professional ne ni, dan mai cin uwarka professional ne, kuma babu inda ba ma zuwa. Wannan passport na Najeriya ne ko? Wannan wani passport ne? Saboda kasancewar babu inda ba ma sa ƙafa, babu inda ba za mu shiga ba. Wannan mu aje shi gefe, mu dawo kan interviews ɗin da kai kai. Ka ce wai an je an kwance zanin Davido, kamar ya je ya a interview da kai ka ce Davido kamar ya je ya tozarta uwarsa ne. Kana ƙara repeating wannan abin. Ka ce da ma da za ka yi suing ɗin shi, za ka kai shi kotu, ce ma aka yi ka daina. Watan shi gayan nan yana tunanin irin shi wani irin shegen nan ne, shi ya kai wani shegi. A kawai dan yana tare da wani dabba da kuke kira shugaban ƙasa, wani jahili da kuke kira shugaban ƙasa. Jahili ne ya ɗauki wani jahili yana ba shi kuɗin sata. Da shi da jahilan matansa su je wurin jahili bara. ‘Yan siyasan ku da kuke gani duk jahilai ne, na rantse da Allah jahilai ne. Don in ba jahilci ba, babu inda zai ma kai ka ga cewar ire-iren mutanen nan suna kaiwa wani stage a society, ba wani impact inda suke karawa, sai dai wai suna waƙa, suna musu waƙa just to satisfy their ego. In return, kuɗin da ya kamata su gyara ku sai su miƙa ma tsinannen. Shi sa tsinannen ne yake tunanin ya kai wani shege, tunda zai iya taka kafan shi ya shiga gidan kowane ɗan bura uba a cikinsu. To bari in koyar da kai wani abu. Maganan tsaro, ko kuma bari in fara da maganan wasu nan da ka ce suna wasu ƙasan suna magana.
Wanda kake ma waƙe yau, kullum kake mai waƙa, shi Tinubun da kake ma waƙa kullum. Lokacin da aka yi June 12, lokacin Babangida, ai guduwa suka yi, hanyar NADECO route suka yi, suka bi, suka bar Najeriya, suka yi hijira, suka koma wata ƙasa. Mutanen da anka ce sun yi fighting for democracy, yau suke lalata democracy ɗin. Amma da yake baka da ilimi, ba za ka taɓa sanin wannan ba. Maybe in ka koma gida ko kuma in ka ga bidiyon, ka ce ma matanka, tunda ka ce tana da NCE, maybe ta ɗan taimaka, ta ɗan taya ka googling, ta ɗan duba ma, sai ta ɗan karanto ma. Daga nan next time kar ka zo ka kai ta jakanci a waje, kana dabbanci, kana tunanin kai kana magana. Matsalan tsaro, 'yan content creator suke, ina ruwan content creator da matsalan tsaro? Kaga irin jakancin, kaga irin jahilcin da kake ko? Ina ruwan content creator da matsalan tsaro? Yau inda a ce wa'inda suke security outfits ɗin manyan da kai kake tunanin ka san su, da suke zaunar da kai suna baka wannan labarin ƙanzon kuregen nan, suke kawo ma suna miƙa ma, da a ce su suna yin abubuwan da ya kamata, ba sace kuɗaɗen da ya kamata su yi securing mutanen Najeriya ba, da a ce ba satan kuɗin suke ba, da an shiga irin yanayin da ake ciki yau? Lokacin Buhari, sai Buharin da kama waƙa, yau su Malami ba hannu suke ba, saboda nawa da suka sata. Su Hadi Sirika da aka ce su kawo jirgi suka yi sama da kuɗin. Ga su nan da yawa. Kuma same thing abin da zai faru da tsinannen da kai kake ma waƙa, Tinubun da kake ma waƙa, bayan ya bar wurin, ka zo ka ga irin ɓarakan da ya jawo. Sai mu zo mu ga a lokacin me za ka ce. Saboda mun kasa fahimtan, kana fitowa kana cewa wasu ba su san meye sirrin tsaro ba, suna magana a kai. Tsaro ba wani abu ba ne da za a ce wai ana ta shekara ɗaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har 10. Maimakon abin ya yi ƙasa, sai ƙaruwa yake. Maimakon kuma kuɗin da ake kashewa ya yi ƙasa, a'a, sai ƙaruwa kuɗin yake. Amma insecurity shi ma ƙaruwa yake. A nan wurin inda muke, American nan da muke, akwai matsala. Meye matsalan? Sometimes ana mass shooting, of course. Na yi wani bidiyo na nuna muku da bindiga na, ku cire maganan ni soja ne a ije shi gefe. A matsayina na ɗan ƙasa, ina da dama in iya amfani da bindiga, in zama first responder idan abu yana son ya faru da ni. Haka zalika kowane mutum da yake above the age of 18 yana da wannan damar, as long as baka da criminal record, record ɗinka is straight, is clean, baka da problem. Za ka iya shiga shago ka je ka siya bindiga, ka yi registering, a yi registering sunanka da komai, ka yi gaba da kayanka, ka yi ta carrying ko ina za ka shiga. Idan kuma kana da conceal permit, inda za a ce ma no weapon, in dai kana da conceal permit za ka iya rufe shi, za ka iya shiga building ɗin ba tare da kowa ya ce ma no ba. Dan akwai building ɗin da ba za ka iya shiga ba sai kana da conceal permit, amma in dai waje ne kana iya tafiya ko ina da bindiganka. Kusan kowane state suke da wannan dokan. Kaga ba wai dan babu tsaro ba ne. You know how many thousands of police ake da su a nan? Wanda yau kana ɗaga waya kana kiran 911 ka ce you are in danger, you are in danger, you need police kaza kaza, na rantse ma da Allah minti 2 yayi yawa sun ƙaraso. A nan ƙasan kenan. Minti 2 yayi yawa sun ƙaraso. Amma kuma an baka dama ka iya riƙe makami ka kare kanka. So maganan da kake cewa, ah, shi matsalan tsaro, it is not something hard, amma da yake kai jahili ne, duk abin da aka faɗa ma daga can sama kawai kai ma zaka fito ka zo kai ta yauƙin baki kana surutun bura uba, da yake kai tsinanne kai. Amma ba za ka iya tambayan kanka ba, okay, idan an ce matsalan tsaro kaza kaza, me yasa kullum ake budgeting biliyoyin kuɗaɗe Kuma mutum ɗaya ya sama da kuɗin nan. Ka tambayi kanka, sojoji, yaran da aka zuba a cikin daji, ana ba su abin da ya kamata? Ana ciyar da su yadda ya kamata? Ana biyan su yadda ya kamata? Ba wasu wanda suke kiransu manyan sojojin ba, ba su suke sama da kuɗaɗen ba, da su da sanatocin da su waye da sauransu, duk sai sun gama service, sun gama serving a cikin kowane capacity da suke, soja ne, police ne, waye, duk sun gama service, sun yi retire, sai kaga sun dawo cikin politics. Ya aka yi da su CG Musa? Ya aka yi da su? Ga su nan, I can't even name them, ga su nan da yawa. Da sun gama sai su je su yi U-turn, sai su dawo cikin siyasa. Yau ko ADC da kuke wani chairman na ADC ku ba David Mark bane? Je ka duba dukkan yawancinsu, za a ga retired soja, retired police. Wa'inda kullum suke gaya muku cewa ai matsalan tsaron nan, amma kuma har gobe an kasa magance shi. Instead abin ya ragu, sai karuwa yake. Amma da yake kai dabba ne, da yake kai jahili ne, da yake kai baka da tunani, da kai ba kai kaɗai ba, da har mabiyanka, kai har wacce kake kira mata, da ita ma na ga dabbancin da ta yi, wai saƙo ya je inda ake son ya je, saboda gaba ɗayanku da ita dabbobi kuke. Well, I don't blame you fa, wallahi ko kaɗan bana blaming ɗinka, bana blaming ɗinka, saboda a rayuwanka baka san menene hustle ba. Shi yasa kana iya buɗe wannan bakin kaɗin nan mai ɗoyi ka ce wasu suna wasu ƙasan waje ba za ma su iya zaman Najeriya ba. To don me cin uwarka, mutane nawa ne a Najeriya yau suke son su zauna a Najeriya? Ka faɗa min wa'inda suke zama ka amma fara ma before 2020, 2015 ko kuma after 2015, ka san mutane nawa ne suka yi migrating suka bar Najeriya? Ka san mutane nawa ne suka dinga gudun barin Najeriya? O ko kai dan ta kai ma ko kake ganin ai normal ne. Mutane, bari in faɗa muku wani abu ku fahimta. Wannan guy ɗin akwai abin da ake turo shi ya kawo. Don't be carried away. Idan ya zo, ku mayar mai da martani kuma ku ci gaba da focusing. A same interview ɗin nan yayi magana ya ce wai ‘yan arewa yanda suka so waƙan Omologo ya nuna da cewar ko waƙan nan kaɗai ta isa ta mayar da Tinubu, saboda ya rena ku, ya rena ku, ya rena ‘yan arewa. Wai ko waƙa kaɗai ya isa ta mayar da Tinubu. Watan ku bar wahalan da kuke sha, ku bar bala'in da kuke facing. Waƙa kaɗai ya isa ya mai da wani tsinanne. Allah dai kiyaye. Allah dai kiyaye. Amma ka gane, Rarara, ka gane. Wayannan abubuwan da kake ganin kana yi lokaci ne, lokaci ne. Gwamnatin nan na bari wurin, duk wanda zai zo kuma zai riga ya gane irin mutumin da kake. Ba zai so ya taɓa kawo ka cikin tafiya ba. Eh, kuma daga nan ta ƙare ma kenan. Allah ya sa dai abubuwan da aka baka, kuɗaɗen da aka sato aka baka naka shiyan, Allah ya sa dai ka ɗan yi wani abu na arziki da shi, which babu wani abin arziki da ake da irin kuɗaɗen nan. Saboda idan aka je aka duba mutane nawa ka gina, me ka gina. Saboda ni akwai wani abin da 'yan Najeriya suke quantifying ɗin arziki da shi. Kaga yau idan kana son ka kira mutum da sunan mai arziki, idan ka kira irin su Dangote, su Isiyaka Rabiu, su Mike Adenuga, su Otedola, mutane ne wanda suna da ma'aikata under them, wanda under them suke making living. Amma idan ka je ka duba 'yan siyasan ku, da yawan ku ga da yawan su ba wai wani company suke da shi ba fa. A'a.
Kawai suna da ma'aikata ne wanda suka ɗauka SA on this, wannan ya je managing wuri kaza, ina da kamfani wani dan wani wannan, wanda in ya bar siyasa, in ya ritsa wannan dan investment ɗin da yake da shi, ba shi wata kaɗan sai ya cinye kuɗin da ya sa a wannan wurin. Sai sa kuka ga cewar 'yan siyasa ba sa son barin kujeran nan, saboda they don't invest in nothing. Ba dukansu ba suke investing. Wasu da ma rada za su ɗauki kuɗi ma su zo nan su siya gidaje raw cash su siya. Kun san nawa ake sai da gida nan? Gidana da nake zama, cikin gidana nake, gidana is close to $200,000 da na siya gidan, $200,000. Amma me mortgage ake kiran shi, za ka ringa biya kaɗan kaɗan, you can pay for 10 years, 15 years like that har ka gama biya. Su kuma za su ɗauki zallan madaran kuɗin da suka sato daga Najeriya su shigo nan su bada a siyan musu gidaje. In ma suna son su yi investing kenan fa, ba za su yi investing a Najeriya ba. Sai su zo su siya gidaje a nan, a dinga sa musu haya, suna ansan kuɗi monthly. Kuɗin nan ana saving ɗin shi a wani wuri ne. Kaga yadda su 'yan siyasan suke yi. Shi yasa kaga cewa shi wannan da yake magana, wasu ma da suke wata ƙasar, 'yan siyasan da kake bi, 'ya'yansu a nan suke, ba sa zama a Najeriya nan. Wasunsu 'ya'yansu ba ma suna da dual citizenship ne. Kamar mu yau in Najeriya ta ƙone, ta fara ƙonewa, ba lallai bane mu zo mu dawo Najeriya. Ba lallai bane. Haka zalika wa'innan 'yan siyasan da kake ma wannan haukan, da yawansu suna da second passport wanda za su bar ma Najeriya sun yi gaba. Kai za su bari da wahala. Idan baka gane baka gane. Yawancinku ba ma wannan ma ba ma maganan wannan jakin kaɗai ba. Yawancinku da kuke da wannan tunanin kuna biye ma 'yan siyasa. Yau Najeriya an ta soma ƙonewa, wallahi za su tattare ina su ina su bar muku Najeriya sun yi gaba ke. Because they have second passport. Shi yasa ba sa zama asibitocinsu, katin asibitocinsu ma ba sa Najeriya. Sai dai su hau jirgi su tafi wata ƙasar su je su nemi lafiya. Kai kuma kana nan kana fama, asibiti ma ba za ka iya zuwa ba saboda baka da kuɗin da za ka biya. Makaranta ba za ka iya tura 'ya'yanka ba saboda baka da kuɗin da, ba ma kuɗin ba ne ma, yau wasu ma tsoro suke ma su tura 'ya'yansu. Ka fito ka ce matsalan tsaro ne, a wasu ne fa an kama musu mutane, suna son a saki mutanensu, shi yasa sun ka garkuwa da yara. Ok, a bar shi ma suna son a saka musu mutane. Sauran mutanen da ake ɗiba a Najeriya kuma fa suna son a saka musu mutane a yankin arewacin Najeriya. Mutanen da aka ɗiba a yankin arewacin Najeriya su ma suna son a saka musu mutane ne yasa suka dinga ɗiban mutane. Janarorin da aka kashe, matan mutane, mazajen mutane, yaran mutane da aka kwashe aka kashe, a su ma ɗin suna son a saka musu mutane. Amma da yake ɗan akuya kake, ɗan jaka, ɗan jahila kake, za ka fito ka zo ka yi magana kamar jaki, ko da yake jaki kake. Shi Davido ya iya fitowa saboda yankin shi bata taɓa experiencing irin abin da ake experiencing a arewa tun shekara nawa. Saboda haka ya ɗauki daman nan ya ce bari ya je ya kai duniya ta gani. Kai kuma da kake mawaƙi, kullum kana cewa an samu tsaro, tsaro ta samu, amma a hakan an sace ma uwa wacce take kama da abin da ban ma sani ba. An sace ta, nawa aka bada aka anso ma uwa? Amma da yake kai lahantacce ne, ka Allah ya wadaran naka ya lalace. Gaskiya Rarara kai tsinanne ne, kai tsinanne ne. Allah dai ya kiyaye.